Buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni fuska ta ki ta zama madubi, kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Mari Babban Kifi wanda Momin Mihal ta wallafa. Zama Zulaihat ta gyara sanin ta ce, mun yi aure da mijina auren soyayya. Ina da burin yin karatu. Sai dai iyayena ba su da wannan halin. Iyakacin secondary school kawai na yi. Hakan ya sanya bayan mun yi aure ya yi min alkawarin zan ci gaba da karatuna, amma sai na haihu tukunna. Kasancewar lokacin ina da ƙaramin ciki. Shekarar mu ɗaya da 'yan watanni na haifo 'yata mace. Mun yi matuƙar farin ciki da samun wannan 'yar, musamman mahaifinta ya fi kowa nuna mata soyayya. Kasancewar an ce da shi take kama, don su ɗin Fulani ne na usul. Ranar suna na zagayowa aka raɗa mata sunan mahaifiyata, wato Habiba. Tabbas na ji daɗin sunan don bai faɗa min zai saka mata ba. Hakan ya sa muke kiranta da suna Amal. Ta taso cikin kulawa sosai. Sanin ta shekara guda ne na ce zan ɗora karatuna kamar yadda ya yi min alkawari. A lokacin ya so mai mana shirye-shiryen tafiya, don ya ce a can inda ya fi zama zan yi karatuna, wato Malaysia. Kafin mu tafi na je muka yi tsarin iyali zuwa lokacin da zan kammala sai na cire. Haka lokacin tafiyar mu na yi muka ɗaga, na tafi da kewar 'yan uwana, musamman mahaifiyata. Bayan zuwan mu ƙasar sosai na ji daɗin zaman ƙasar, don muna zuwa na fara karatu. Daman ya gaya min komai. Haka na samu mai kulawa da ita tana min rainanta. Zaman mu ya mika a can har Amal ta shekara 4. A lokacin kyanta sai kuma fitowa yake yi, don ta saje da yaran ƙasan sosai, maƙotan mu ke santa. Haka ko fita muka yi za a yi mata magana. A lokacin da daɗin ta ya samu lokaci ya ce min na shirya mu je inda ban taɓa zuwa ba a garin, mu zagaye gurare da dama. Haka na shirya, ita ma na shirya ta, muka tafi. Mun zaga garin sosai kafin a ƙarshe muka yada zango a bakin gabar babban kogin garin, inda a nan ne muka tsaya muna kallon ruwa da irin girman da yake da shi, sai fararen fatar da ke kaiwa da komowa a gurin. Gaba ɗaya na shagala da kallon girman ruwan, ina son hango iya inda ruwan nan ya tsaya. Ashe ashe Amal ta ƙwace hannunta daga cikin nawa sakamakon balo da ta hango, ta tafi da gudu don ɗaukowa, kasancewar tana son ta sosai. Ihun da na ji an kaure da shi da kuma salatin da ya ɗauka ya sanya na farga da abin da ake yi. Sai lokacin hankali na ya kai kai, a ruɗe ma na rufa mata baya kamar yadda na ga an yi. Sai dai mun makara, don ko kafin mu isa har balo ɗin ta kusa faɗawa cikin ruwan. Hakan ya sanya ta yin tsalle za ta ɗauko, kawai ba zato bare tsammani ta tunjuma cikin ruwan nan kamar wacce aka jawo. Wani razanannen ihu na saki kafin na daina gane komai. Shiru ta yi tana goge hawayenta da ya silalo mata sakamakon tuno mikin da ya jima a ranta. Alhaji Baliya ɗin ne ya ɗora da faɗin, tashin hankali ba a saka masa rana. Hakika mun shiga ɗimuwa a lokacin, musamman da muka tabbatar da ta riga da ta faɗa cikin ruwan nan kuma har ta nutse can ƙasa. Gashi an tabbatar mana ruwan na da matuƙar zurfi ta yanda babu yanda za a iya ɗauko ta. A lokacin tuni Zulaiha ta jima da sumewa. Lokacin ne Allah ya kawo Alhaji Umar, gashi nan a zaune. Da shi aka dinga ƙoƙarin taimaka mana, amma abu ya ci tara. Dole muka mai da hankali kan Zulaihat, muka je asibiti don ceto rayuwarta, gudun a yi biyu babu. Ni kaina a lokacin dauriya kawai nake yi. Alhaji Umar shine ya taimaka mana gurin kai ta asibiti, domin a motar sama muka tafi, domin ba zan iya tuƙi ba a wannan lokacin. Muna zuwa asibiti suka karɓe ta. Sun shafe awanni a kanta amma bata farfaɗo ba. Wasa wasa sai ta shafe kwana 3 a asibiti sannan ta farka. Sai dai tashin hankalin da ta farka kamar mai hauka ta koma. Dan fuzge-fuzge kawai take yi, tana sumbatun a nemo mata yarta. Sai da suka yi mata allurar bacci sannan muka samu nutsuwa. Haka ta kasance koyaushe cikin bacci, domin duk lokacin da ta farka to da wannan abin za ta farka. Har aka shafe sati ɗaya zuwa lokacin gaba ɗaya nima na fita a hayyacina, domin abin ya yi min yawa, na rasa da wanne zan ji. Alhaji Umar shi ke kwantar min da hankali, kuma ta ranar da abin ya faru kullum sai mun koma gurin ko za mu ga gawarta, amma shiru. Haka mun samo mutane da dama domin a hango mana cikin ƙasar ruwan, amma su ma ba su ga komai ba. Dole muka dangana da cire ran ta mutu a ƙasar ruwa. Sai dai ga Zulaihat abin ba haka yake ba, domin sam ta kiyar da ta mutu, wai tana nan a raye. Sai da muka shafe wata 3 tana jinya, amma abin babu sauƙi. Dole na shirya mana dawowa gida. Tun kafin dawowar mu na sanar da babu komai. Hakan yasa suka je suka taro mu a can. Kai tsaye gida aka wuce da ita. Babu wanda bai shiga tashin hankali na abin da ya faru ba, ga kuma tausayinta da ake ji. A nan mahaifinta ya so mai mata rubutu har ta dan fara dawowa hayyacinta, kuma tana ɗan dangana. Sai dai lokaci zuwa lokaci ciwon nata na tashi akan a nemo mata Amal. A lokacin ne muka Koma asibiti aka cire mata planning ɗin ko Allah zai sa a samu wani cikin, amma shiru. Hakan ya kuma sakawa ta ɗaga hankalinta. Nike tausarta da nuna mata ta ɗauki ƙaddararta. Haka shekaru suka ja, girma ya kama mu, amma shiru har lokacin. Har sannan kuma ciwon na tashi idan aka ɗauki lokaci. Uwa uba ga jininta da ya hau sosai, ga kuma ciwon zuciya. Har gidan iyayenta ke zuwa suna mata faɗin ta yin tawakkali. A lokacin shi ma mahaifinta ya kwanta jinya, inda daga baya Allah ya masa rasuwa. Haka ya kuma ninka damuwar tata, ta kasance yau da lafiya gobe babu lafiya. Amintaka tsakanina da Alhaji Umar ta koma ƙarfi, domin ina zuwa gidansa shi ma yana zuwa nawa, kuma muna haɗuwa a can Malaysia ɗin. A cikin shekarar nan ne ciwon nata ya kuma tashi sosai har ta kai mu ga fita da ita waje. Kuma su ma suka ce lallai a magance mata damuwarta idan ana son ta rayu. Haka muka dawo jikina a mace, domin na tabbatar ita ma rasa ta zan yi tunda bani da ikon magance mata damuwarta. Yayin da ita kuma kullum cewa take yi tana mafarki da yarta. Dawar baba gidan bayan na kirawo ta ta tafi daga nan shine ya dan rage mata damuwar, dan tana mata addu'o'i sosai. To dai wannan shine gaskiyar abin da ya faru. Shiru falon ya ɗauka, masu hawaye na yi, masu girgiza kai na yi, haka kowa ya tofa albarkacin bakinsa kafin Modibbo ya rufe taron da addu'a da kuma ba su addu'o'in neman tsari ga dukkan abinki. A nan suka fara shirin tafiya. Da ƙyar aka lallaɓa Ril ya yarda da wata ɗayan da za ta yi a can ɗin. Haka suka raka su har bakin motar su. Yana son ya ce a bari su je su yi sallama shi da ita, sai dai nauyin sa abban da yake ji ya kasa faɗa. Yana ji yana gani ta shiga motar. Juyowar da za ta yi suka haɗa idanu. Murmushi ta sakar masa kafin ta ɗaga masa hannu tana masa bye bye, tana lafewa a jikin mahaifiyarta da ke kusa da ita. Rinsa idanunsa yayi da ƙarfi, yana jin kamar ya bi ta su tafi. Jin fitar su ya buɗe idanuwansa da kallo ya bi motar, yana ganin kamar ta tafi kenan. Wani yawu ya haɗiye mai ɗaci kafin ya juya ya shige ciki ya bar sa nan ɗin. Da kallo Abba ya bi shi kafin ya girgiza kai, domin duk ya ga abin da ya faru tsakanin nasu. Su ma ciki suka dawo, ya fara magana da iyayensa. Wannan karan dai dagewa ya yi akan ba za su koma can ɗin ba, sun baro ta kenan, sai dai su je da ziyara. Yanzu dai dole suka amince, inda ya ce zai sa a kwaso musu komai nasu da suke buƙata a can ɗin. Shanun nasu ma a siyar kawai, ya cika wa Modibbo ya dinga yin wata sana'ar da kuɗin idan yana sha'awa. A nan Yakumbo ke tambayar sa maganar sa anti akan kar ya yanke hukunci cikin fushi. Sai dai ya faɗa mata cewa tun lokacin da ya dawo gida bayan dawarsa a asibiti ya rubuta mata takardarta, san ba su ji daɗin abin ba. Sai dai jin saki ɗaya ne ya sa baffan ganin da sauƙi. Bayan kwana 7 abban ya je da kansa ya kai mata takardar sakin tare da nuna mata kar ta kuma dawo masa gida. Bakin ciki da nadama ya sanya ta dinga kuka, tana yi Afra na yi, domin ita ma a jiya da daddare Ril ɗin ya kawo mata tata takardar. Ita tashin hankalin nata ma ya fi yawa, don ta san yanzu igiya ɗaya ce ta rage mata. Su kuwa 'yan uwan nasu sun ce ko me ya faru su ne suka jawo kansu, don daman tun sanda suka dawo hayyacinsu suke tambayar ba su ga abban ba. Suka faɗa musu sabal da bakan suka yi a gabansu, don sun tona wa kansu asirin dukkan abin da suke aikatawa da inda suka tafi har suka yi hatsari. Gashi yanzu sun ga Labiba ta zo da wasu manyan mutane sun duba su, har ta sanar musu cewa iyayenta ne Allah ya haɗa su yanzu. Kenan ta tabbata bokan nan ƙarya yake musu da ya ce ba mutum bace. Gashi sun fallasa komai da kansu. A ranar su ma 'yan uwan anti suka soma shirin tafiya, domin babu kuɗin jinyar su, duk kuɗin hannunsu sun ƙare gurin sayan abinci. Dama sauƙin ta ya riga da ya biya kuɗin cire kafar tata da na robar da za a sanya mata bayan ta ji sauƙi. Da ƙyar ƙanwar antin ta yarda ta zauna da ita don ita bazawara ce, zuwa antin ta kuma jin sauƙi sai su tafi. Yayin da yayarta da ɗaya ƙanwar tata suka tafi a ranar. A can ƙasar ruwa kuwa sanda Armalu ta janye Aurora suka faɗa ruwa, kai tsaye daular su suka wuce. Tana isa ta wuce da shi cikin kogo. Mahaifinsa ne ya karɓe shi suka shimfiɗe shi akan gado. Shine ya fara yi masa dabarun da zai dawo hayyacinsa. Da ƙyar ya farfaɗo, sai dai yana jin jiki sosai domin dukkan wani sashe na jikinsa ciwo yake yi masa. Ya kamata wannan abin ya tsaya haka nan, komai ya zo ƙarshe, tunda ta fita daga cikin mu ta koma cikin ainihin jinsinta. Don haka ka haƙura da ita, ka dawo da hankalinka kan wacce kuka kasance ahali ɗaya, wato Armalu. Sarkin ruwa ya faɗa cikin yarensu. Sai lokacin ne ya buɗe ido ya kalli Armalin, sannan ya maka mata wani kallo. Kana ya kalli mahaifin nasa, maganarsa na fita da ƙyar. Cikin yaren nasa shi ma ya ce, ba zan taɓa auren Armalu ba domin ba na son ta kuma na tsane ta, don na san ita ce ta faɗa wa Marius abin da za ta amayo da shi ta koma irin jinsinta saboda na aure ta. To na rantse na kuma rantsewa ba zan taɓa rabuwa da Marius ba, sai na bi duk hanyar da zan bi na sato ta na dawo da ita nan, na kuma maida ta irina ta yanda ba za ta kuma komawa irinsu ba. A haka za ta dawwama domin zan mayar da ita ne gaba ɗaya. Idan kuma hakan bata samu ba sai na kashe ta kowa ma ya rasa, domin ba zan taɓa bari ta yi rayuwar aure da wani bayan ni ba. Mahaifin nasa ya ce, ina mai baka shawarar ka fita a sabgar yarinyar nan, idan kuma baka ji ba ko me ya same ka ni babu ruwana. Yana faɗa Ya tashi ya bar gurin. Ita ma ganin ya ƙi sauraron ta, ta tashi ta fita ran ta jagule. A can kuwa, kamar yadda Amba ya ce, tuna aka gyara wa siya Kumba ɓangaren da za su zauna a gidan. Komai na zamani ya saka musu. Duk da ta ce ita kayanta na da ta fi so, haka ya tura aka kwaso komai nasa a can. Su ma shanun aka sayar a cikin rigar, aka taho musu da 'yan kuɗaɗen su. Duk yadda ta so komawa ta yi musu sallama, abban ya kafe, don a ganin sa abin da ya faru wancan zuwan shine zai faru. Gaba ɗaya rigar tsoro take bashi yanzu. Hakan ya sa yanke ko da ziyara babu mai bin hanyar nan. Yau da aka sallami su anti suka fara shirin tafiya domin mai jinyar ta gaji ita ma. A hankali anti take takawa tana ɗingishi. A bakin titi suka tsaya don tarar Napep. Bayan ya tsaya suka faɗi inda zai wuce da su. Suna gama shigewa Afra ma ta kama za ta shiga. Cikin sauri antin ta dakatar da ita. Ina zaki shigo kuma ke da zaki tare naki Napep ɗin? Cikin rashin fahimta ta ce, ina to zan tafi, ba gida za mu wuce ba? Gidan wa? Wai kina nufin bin mu zaki? Mu ajiye ki a ina? Ai ke ma gidan ubanki zaki wuce. Ai dama shine dolen ki. Ni ma in ji da kaina mana, ta yaya zan ɗauke ki? To tun wuri ki san inda dare yayi miki. Dan Allah anti, kar ki yi min haka. Kin san ko na je ba za su karɓe ni ba. Ke kaɗai ce gata na a yanzu. Ke ni ma fata kaina nake. Wai idan na ɗauke ki na kai ki ina? Babu inda zan ajiye ki. Ki je can ki zauna ko a yaya ne. Ni ma zaman haƙuri zan je na yi. Ganin za ta kuma roƙonta, ta ce wa mai Napep ɗin ya ja su tafi. Ƙanwarta ce ta ɗauko 200 ta miƙa mata, ta ce ta yi kuɗin mota. Shi kuwa take ya ja ya bar gurin. Kuka ta fashe da shi. Ganin ba shi ne mafita ba ya sanya ta tarna ta mashin ɗin ita ma. Ta nufi unguwar. Bayan isar ta gidan bata samu matsala da mai gadi ba. Ya bar ta ta shiga ciki. Da sallama ta shigo falon. Turista ya tsaye ganin duk suna falo a zazzaune. Ke kuma fa daga ina? Menene ya kawo ki gidan nan, Jamila? Ya jefo mata tambayar. Kai tsaye ta ce, na dawo gidan babana nima. Da sauri suka miƙe tsaye dukkaninsu. Kamar yaya kin dawo? Kin ji sauƙi kenan shine zaki lallabo mana nan? Tukunna ma ina gidan mijin naki? Sai lokacin ne hawaye ya zubo mata. Ya sake ni baba. Ahab, ai na san za a rina dama. Kin je kin shuka wani abun kenan ko? Ai ba za ku taɓa canjawa ba daga ke har mahaifiyar taki. Ni na ga ƙoƙarin su ma da suka iya zama da ku har kawo yanzu wallahi. To wallahi ba za ki zo ki tarwatsa mana jin daɗin da muke ciki ba. Ki koma can, ai daman shi ke riƙe ki. Kukanta ne yayi ƙarfi ta turkusa ta ce, dan Allah baba kar ka kore ni, ban san inda zan je ba. Ita ma antin ta tafi gidansu kuma ta ce kar na bi ta na taho nan. Sai lokacin matar da ita kaɗai ce ta miƙe bata ce komai ba ta ce, Alhaji ka yi haƙuri ta zauna ɗin, baka ga halin da take ciki ba ne? Ai daga gani ma bata gama jin sauƙi ba, ka tausaya mata. Lallai Nafisat, har kin manta kenan? Kin manta yadda mahaifiyarta ta fitar da ke a gidan nan bayan ita ce ta zo ta same ki? Sannan yaranki da kika tafi kika bari ta dinga zaluntar sa a ɓoye, a fili kuma take nuna tafi kowa son su. Tana yi ita ma Jamilar na yi musu tata muguntar har Allah ya ganar da ni gaskiya. Hankali na ya dawo jikina, na rabu da ita na dawo da ke. Ta yaya zan ci gaba da zama da 'yar da bata ganin girma na, bata girmama ni kamar yadda sauran 'ya'yana ke yi min? Mahaifiyarta ta riga da ta ɓata ta, bata bata tarbiyya ba, ta ɗora ta a gurɓatacciyar hanya, kuma kike maganar a tausaya mata? Ki duba fa inda suka yi hatsarin nan, ke a tunaninki ina suka je? Ai Allah ne ya kama su, kuma har da yin ƙaryar wai ni ne ba ni da lafiya za su zo duba ni. Shi yasa ko na je asibitin na gansa a wannan halin ban ji komai ba, don tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Wannan a duniya ma kenan kafin a je lahira. Don haka ta je can gurin mahaifiyar tata ta bata matsuguni. Ai daman ita ta zaɓa a kaina. A Alhaji, hannunka baya ruɓewa ka yanke kayar. Ubangiji yana son bayansa masu yafiya. Tunda har ta gane gaskiya kuma ta yi nadama sai a yafe mata. Kamar yadda ta ce ba ta da inda ya fi nan ɗin. Hakan ne kai ne dolanta. Haka dai ta ci gaba da tausarsa har ya amince ta zauna ɗin. A can kuwa sanda suka iso gida cike yake da 'yan uwa da abokan arziki, domin tun suna hanya suke ta kiran waya suna sanar da abin farin cikin da ya same su. Sai dai sun ɓoye zama mari ɗin da ta yi, kamar yadda suka ce ya zama sirri a tsakaninsu tun a zaman da aka yi, domin mutane kala-kala ne, kowa da tunanin da zai yi. Da yawa ma za su yi tunanin har yanzu a marin take. Hakan yasa duk wanda suka kira sai dai su ce Amal ɗinsu da ta jima da faɗawa ruwa ashe bata mutu ba, wasu mutane ne suka tsince ta suka riƙe ta, sai yanzu ne suka gano 'yarsu ce. Hakan yasa kafin isowarsu aka cika gidan da 'yan taya murna, har ƙwarya ƙwaryar liyafa suka shirya a gidan, aka ci aka sha aka yi hotuna. Ranar Labiba ta ga gata irin wanda bata taɓa gani ba, ashe tana da 'yan uwa haka masu santa bai taɓa sani ba. Sai dare ta samu hutawa, da daren ma tana tare da iyayenta, ji suke yi kamar su haɗiye ta saboda tsabar su. A washe gari kuwa suka ɗauke ta zuwa gurin siyayya. Ita ce ta zaɓo komai da take so da kanta, har waya suka je ta zaɓa, mahaifinta ya saya mata, ya sanya mata layi, sai dai bata iya wayar ba. A hankali momin take koya mata har ta soma iyawa, dan babu laifi tana da saurin riƙe abu. Mahaifinta shine ya samo wani malamin Islamiyya da zai rinka zuwa yana koya mata littattafan addini. Ita ma kuma mom ɗin na ƙara faɗa mata wasu abubuwan da bata sani ba, musamman Ɓangaren zaman aure. Gefe ɗaya kuma tun washe garin dawowarsa gidan ta samo haɗaɗɗiyar mai gyaran amare take zuwa tana mata gyara ciki da waje. A can kuwa sanda ta cika sati 2 da tafiya, haƙurin Ril ya fara ƙarewa. Ji yake yi ba zai iya ƙarasa wasu sati 2n ba tare da ya saka ta a idanuwansa ba. Duk da suna ɗan yin waya, amma ba sakin jiki su yi hira take yi ba. Dan mahaifinta shine ya saka Abba ya tura masa lambar Ril ɗin. Shi kuma ya bata ta saka a wayarta ta kira shi. Tunda ya samu lambar ta kuma shi ke kiranta, sai dai ba sa hira sosai. Hakan ya sa ya soma shirin tafiya can ɗin ya je ya gano ta. Tare da Dr. Yusuf za su je don babu wanda ya sanarwa a gidan. Ko gidan bai bari ya zo ba, a hanya ya tsaya ya ɗauke shi suka tafi. A cikin motar suna tafiya, Dr. Yusuf ɗin ya kalle shi ya ce, "Yau bakinka ya kasa rafuwa saboda za a je a gano amarya ko?" Ƙayataccen murmushi ya koma saki kafin ya ce, "Kamar kuwa ka sani, don a yanzu babu wacce nake son sakawa a ido na irin ta. Kai baka san kwanakin nan da na yi a daddafa na yi su ba, kuma abin da ke ƙara saka ni farin ciki yanda na ji tana faɗin irin tsananin son da take yi min kuma a gaban kowa." Kai ya jijjiga da faɗin, "Gaskiya ne, ni kaina ina taya kamar na sosai, sai dai har yanzu baka cika min alƙawari na na faɗa min gaskiyar abubuwan da suka faru ba, wanda wasu na fahimta wasu kuma ban fahimta ba." Zama ya gyara sannan ya kwashe komai ya sanar masa, babu abin da ya ɓoye masa. Shi kansa daskarewa ya yi a zaune, jin abin kamar almara, sai dai ya san ikon Ubangiji ya fi gaban haka. Haka suka ci gaba da tattauna maganar har Allah ya sa suka isa lafiya. Ba su yi kuskuren kwatancen da aka yi musu ba, dan mum ɗin nata da kanta ta tura musu adres ɗin gidan. Tun daga bakin gate suka yaba wa tsari da haɗuwar gidan. Ba su tsinke da al'amarin ba sai da aka kai su falon saukar baki wanda ya ji kayan alatu na musamman. Ashe dai ita ma tana da gata haka. Kayan motsa baki aka yi ta shigo musu da shi, yayin da shi sam hankalinsa ba a kai yake ba, kawai hangen ta inda za ta bullo yake yi. A can kuwa ɓangaren anti, tun a cikin satin da ta dawo gidan idan ta ya raina fata, don kuwa mahaifinsu ba shi da ƙarfi, don ya tsufa shi ma masu taimaka masa yake nema. Gashi kuma babu mahaifiyarsa a gidan, ta jima da rasuwa. Su kansa da ƙyar suke sha, ga kuma yanzu ta ƙaru. Zagi da habaici da gori babu wanda bata sha ba a gurin matar babanta, don ko zaman da ƙanwarta ke yi na zawarci a gidan ba son sa take yi ba. Ga kuma yanzu da antin ta kuma zamar musu nauyi, don babu abin da take iya yi tunda babu kafa ɗaya kuma bata gama warkewa ba. Ƙanwarta kawai ke ɗan taimaka mata, ita ma kuma ta fara gajiya. Abinci kuwa wata rana ma ba cinsa take yi ba. Lokaci ɗaya ta soma canzawa kamar ba antin nan yar gayu ba. Babban tashin hankalinta yanzu raɗe raɗin da ta soma ji waya ban aure zai yi. Fatan ta kar hakan ya tabbata, san ba ta jin daɗin zaman gidan nan, kullum cikin kuka da nadama take yi. Ita ma dai Afra ba jin daɗin zaman gidan take yi ba, dan ɗakin da aka bata yana can wajen gidan ne. Sai ta yi kwana nawa ma bata sanya wani a idonta ba, har gwara ma abinci ana aiko mata ta ci, amma mahaifinta babu abin da ya dame shi da ita. Kullum tana ɗaki a zaune, gaba ɗaya abin duniya ya ishe ta, ta rasa yanda za ta yi, ga babu abokin shawara, babu waya balle ta ɗebe mata kewa. A ɓangaren Aurora ma yana nan ya kasa ya tsare, jira kawai yake yi ya ga lokacin da za su kuma kasancewa a tare ya aiwatar da ƙudurinsa, don ya ga yanzu kowa yana mahallinsa ne na daban. Da sallama Labiba ta shigo ɗakin, kanta na ƙasa, miƙewa yake ƙoƙarin yi, Dr. Yusuf ya riƙe shi ya zaunar da shi. Gaba ɗaya ita ya zuba wa idanu, ta canza kamar ba ita ba, ta yi kyau sosai ta kuma cika, ga haskenta har wani yala-yala yake yi banda sheƙin da take fitarwa. Gaida su ta soma yi a hankali bayan ta zauna. Dr. Yusuf ɗin ne ya amsa, dan shi kuwa gogon ya yi nisan zango, sai da ya taɓa shi kafin ya dawo hayyacinsa. Tana gaida kaifa, dan sosa kai yayi sannan ya ce, "Lafiya, fatan kina lafiya ke ma." "Lafiya kalau, ina Abba da Siya Kumbo?" "Yana nan lafiya, suna gaida ke." Kai ta kaɗa alamar amsawa ba tare ta kuma yin magana ba. Shi ma shirin yayi. Ganin haka ya sa Dr. Yusuf tashi dan ya ba su guri. Yana ganin ya fita ya tashi ya dawo kusa da ita. Idan ya kuma zuba mata wanda ya sanya duk ta tsargo. Shi kuwa bayan fitarsa jikin mota ya samu ya tsaya. Yana tsaye ya hango wata tsaleliyar yarinya tana fitowa a ciki, kanta a ƙasa yake. Da alama tana ganin abu ne a wayar. Kallonta kawai yake yi har ta zo ta gota shi ta fita, kamar ya tsayar da ita, sai dai ya kasa hakan don abin da bai taɓa yi ba kenan tsayar da mace. Har ta fita hotonta bai ɓace a idon shi ba. A ciki kuwa sosai ya nuna yadda ya yi kewarta har sai da tashi ta fice a ɗakin. A waya ya dinga kiranta amma ta ƙi dawowa. Ita kam tana ɗaki. Da ƙyar mom ɗinta ta fito da ita don su yi sallama. Sallama suka yi gaba ɗaya kafin suka fito suka ɗauki hanya. Dr. Yusuf na ta tsokanarsa a mota. Bayan isar su gida, Abba ya tare su da tambayar ya suka baro su. Ashe dad ɗinta ne ya kira ya sanar da Abba zuwan su. Kunya ce ta saka ya shige sumi sumi ɓangaren su Yakumbo dan ya je su yi chapter da suka saba. A ɗaya ɓangaren kuwa yau Afra da shirin zuwa gurin mahaifiyar da ta tashi. Ta ci sa'a kuwa da ta same su suna karyawa, ta tambaye shi bai hana ta zuwa ba. Ya mika mata 500 ta yi kuɗin mota. Tasowa ta yi ta fito ranta gaba ɗaya a jagule. Ganin su duka a dining table.
Tebul suna kari, amma ita sai dai a aika mata. Gefe ɗaya kuma ta san komai ya faru laifinsu ne, don babu irin mulkin da ba su zuba a gidan ba ita da mahaifiyarta. Shiru ta yi bayan gama zayyane wa anti komai da kuma buƙatar ta na san dawowa gidan. Lallai ke kukan daɗi kike yi tunda har zaki ci mai kyau kuma ki kwanta a mai kyau. Ai da kina gidan nan ba za ki gani ba wallahi. Ni kaina fama nake yi da kaina, balle kuma na ce ki dawo nan. Ki je ki ci gaba da haƙuri har Allah ya kawo miki wani mijin ki yi auren ki. Na auri wani kuma, ni gaskiya gidan mijina zan koma. Na gaji da wannan rayuwar rashin yancin da nake yi. Wai ki koma ina? Kina nufin zai maida ki a hakan? Ai ko ni bana saka ran Alhaji zai mayar da ni ballantana ki. Komai ya riga da ya lalace mana. Ta karasa magana tana fashewa da kuka. Ita ma cikin kukan ta ce, ni dai gaskiya ko me za a yi ki na koma ɗaki na. Dama can ni ina son sa. Kawai ke ce kike ɗora ni akan wata turbar daban. Ki lalla ki daina ɗora min laifi. Ke ma ai kina son sa kuma kina son kuɗin sa. Kuma ke a zatanki zan kuma yarda da wani malamin tsibbi ne? Ai ko ina da kuɗin na riga da na tuba. Balle yanzu ma da abin da zan saka a ciki na wahala yake min. Ki duba abin da ya faɗa mana mana, wanda tsabar firgicin da muka shiga ne ya janyo mana shiga wannan halin, ashe ƙarya yake yi. Ni daman sai da na yi tunanin hakan, amma kika ce gaskiya ne. Ai ga irin ta nan, ita tana can cikin gata, mu mun ƙare a wahale. Don haka ki je kowa ya yi ta kansa. Ni yanzu ta yanda za a ɗebo min wasu daga cikin kayana nake yi, amma duk sun ce ba za su iya ba, wai kunya suke ji. Ni kuma babu kafa balle na gwada zuwa, duk da ina tunanin ba zan iya zuwa ba nima. Tana gama faɗa ta juya ta yi kwanciyarta tana goge hawayen takaici. Tashi ta yi ita ma ta koma gwiwa a sanyaye. Yau aka ɗaura auren Abba da wata bazawara da mijinta ya rasu a nan ƙasan layinsu. A ranar kuma ta tare inda sati na zagayowa shi ma Dr. Aka kawo masa amaryarsa. Kai tsaye sabon gidan da ya gina musu aka wuce da ita. Komai an canja mata shi. ‘Yan uwa sosai suka rako ta kamar ranar aka yi aure. Shi kuma ranar jinta yake yi kamar sallah saboda murna da doki. A ranar da Dr. Yusuf ya kuma ganin wannan yarinyar a rako Labiba, bai yi ƙasa a gwiwa ba ya tare ta har ma ya karɓi lambar ta, kasancewar da wuri aka taho. A ranar duk ‘yan uwan nata suka koma suka barta da kewa. Dan haɗan zaman da ta yi da su ta shaƙu da su sosai, tana jin kamar kar su tafi su barta, musamman iyayenta da ƙyar ta iya barin su ta yarda ta shiga motar. Tana zaune a tsakiyar lafiyayyen gadonta ta yi shiru. Nasiha da faɗan da mahaifiyarta ta dinga yi mata kafin ta taho gidan mijin ne take ta faman tunani. Sallamar zace ta maido da tunaninta. Ƙarasowa ya zauna a bakin gadon kafin ya ɗaga mayafin da ta rufe fuskarta da shi. Masha Allah shine abin da ya furta kafin ya ci gaba da tawassali ga makagin wannan kyakkyawar halittar. Har yanzu yana wa Allah godiya da wannan ni'imar da ya yi masa ta mallaka masa ita. Miƙewa ya cire babbar rigar da ya saka ya ajiye a gefe. San bai bari aka wani rako shi ba tunda dai ba auren fara ba ne. Sai dai duk da hakan sai da suka maimaita sallar nafila. Ya jima yana musu addu'o'i tana amsawa da amin kafin su shafa. Abubuwan da ya shigo da su ya janyo a baki yake bata tun tana nokewa har ta soma karɓa, dan ita kanta ta rasa irin farin cikin da take ciki a yau din. Bayan sun gaggama komai sun yi shirin kwanciya ya kashe musu fitila. Sun gama shirin bacci sai kawai ya ga ɗakin ya gauraye da haske. Cike da mamaki suka miƙe zaune. Gashi dai kwan a kashe yake amma ɗakin kamar rana. Lokaci ɗaya ya fara gano me ke shirin faruwa. Take ya buɗe bakinsa da niyyar yin addu'a, sai dai ya ji ya kasa kamar an riƙe masa baki. Ita kam daga inda take ta ga an miƙo hannu za a taɓa ta, da ƙarfi ta soma karanto addu'o'i tana tofawa hannun. Saurin janye hannun aka yi kafin a soma wani irin kururuwa. A lokacin shi ma bakinsa ya buɗe, addu'ar ta soma fitowa domin a zuciyarsa yake karanto addu'o'in neman tsari. Da ƙarfi suke karanto zafafan addu'o'i. Ihu aka ci gaba da yi mai cike da amo mara daɗin sauraro kafin kuma ka ji ɗib an daina. Take hasken da ya gauraye ɗakin ya ɗauke, duhu ya mamaye gurbinsa. Kuka ta fashe da shi, jikinta na rawa. Matsowa ya rungume ta jikinsa yana rarrashinta. Me yasa ba zai bar ni haka ba? So yake sai ya kuma cutar da ni ko kuma bayana yake son ya gani? Shikenan mu yanzu haka za mu dawwama kenan? Yace ki kwantar da hankalinki, insha Allahu mu ne a sama, ba zai taɓa cin galaba a kanmu ba. Ina mai tabbatar miki ba zai ƙara dawowa ba domin akwai tsari a jikinmu ne da ke. Kuma waɗannan zafafan addu'an da muka karanto su za mu ci gaba da idan har ya kuma dawo mana, don suna ƙona kowanne irin aljani duk taurin kansa. Mun riga da mun fi ƙarfinsa a yanzu. Shiru ta yi tana shishshika har bacci ya kwashe su. Sanda ya farka ana kiran salar asuba. Ido ya ƙura mata yana jin kamar ya haɗiye ta saboda tsabar su. Wata irin ƙaunarta da shauƙinta yake ji yana kuma bin duk ilahirin jikinsa. Shi kaɗai ya san irin farin cikin da ta sanya masa a daren nasu. Sai dai har yanzu abin da ya tsaya masa a rai yanda ya ji akwai bambanci sosai tsakaninta da Afra. Sai yanzu ne ya gane Afra ba cikakkiyar budurwa ya aure ta ba. Bai yi mamakin hakan ba dan ya san a yanda take yi masa wasu abubuwan da shige masan da take yi za ta iya yiwuwa.
Ba shi kaɗai take yi wa ba. Yanzu dai koma menene, ai komai ya zo ƙarshe tun da sun rabu. Hannu ya kai yana shafa fuskar Labiba, ganin ta ɗan motsa ya janye hannun da sauri dan baya son katse mata baccin da take yi. Ƙarshe ma miƙewa ya yi alwala ya fice zuwa masallaci. A can kuwa ɓangaren Arora kururuwa yake yi har bayan komawarsa gurinsu duk sun rufa a kansa. Mahaifin nasa bai yi mamakin ganin duk jikinsa a ƙone ba, ya san daman hakan za ta faru. Bai yi yunƙurin yi masa wani taimako ba dan so yake ya gane abin da yake ta son fahimtar da shi, amma ya kasa fahimta. Tun a washe garin ranar ta soma ganin kula da tarairayar da yake yi mata kamar ya maida ita ciki. Ita har tausayi ma ya soma bata. Hakan yasa take ƙarfin halin yin wasu abubuwan don ta hutar da shi. Daga nan fa suka soma shimfiɗa rayuwa mai cike da jin daɗi da tarairayar juna, hari da bawa juna kulawa. Kowa ƙoƙarinsa ya faranta wa ɗan uwansa rai. Lokaci ɗaya duk sun yi wani matsanancin kyawu don sun samu kwanciyar hankali. Haka su ma iyayensu hankalinsu ya kwanta. Cikin shekarar nan abubuwa da dama sun faru, ciki kuwa har da dawo da anti da Afra da aka saka suka yi. Dan Afra mum ɗin Labiba da kanta ta zo ta roƙi Ril akan ya manta komai ya yafe mata ta dawo ɗakinta, dan idan aka bar ta haka ba a yi mata adalci ba. Duba da akwai saka ranarsa da ita kafin zuwan Labiba, duk da akwai laifinta, ganin girman mum ɗin ya sanya ya amince ya mayar da ita ɗin, kuma shi ma ya ga kamar ta yi laushi yanzu. Sai dai ta gama ficewa a ransa, zai zauna da ita ne kawai, amma Labiba ita kaɗai ce a gabansa yanzu. Ita ma anti Siya Kumba da mum ɗin suka saka Abba a gaba, hakan ya sanya Abba dawo da ita ba don halinta ba. Ita ma ta koyi darasin rayuwa, tana neman yafiyar kowa. An yi bikin Dr. Yusuf da wannan yar uwar Labiban har ta tare a nan kusa da su Labiba. Shi ma Arora ya haƙura da Marius ɗin ya auri Armalo, ganin ana neman hallaka shi dole ya rabu da su. Labiba ta sullabo yarinyar ta kyakkyawa da ita wacce suka mai da sunan mahaifiyar Ril ɗin da ta rasu, wato Fatima, sai suke kiranta da Amal, sunan da aka canja wa Labiba. Yarinya mai farin jini da shiga rai ta kowace fuska gata take gani. A yanzu ya mata alƙawarin tana yaye Amal ɗin za ta fara zuwa makaranta don ɗorawa daga inda suka tsaya mata a karatun. Rayuwa fa ta yi wa kowa daɗi, hankalin kowa ya kwanta. Abba ya riƙe matansa guda biyu, yana samun kulawa daga kowanne ɓangare. Ga kuma siya Kumbo da su ma hankalinsu ke kwance a inda suka dawo ɗin. Shi ma Dr. ɗin ya riƙe nasa matan, yana kwatanta adalci a tsakaninsu, suna rainon 'yarsu cikin kulawa. Yanzu ya fi mai da hankalinsa akan aikinsa. Ita ma Labiban ta ce abin da take son karanta kenan irin aikinsa, kuma ya goya mata baya. Yanzu kam komai alhamdulillah. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken Mari Babban Kifi wanda Moman Mihal ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku. Alkhairan da ke ciki Allah ya sada mu da su, aka san haka kuma Allah ya gafarta mana. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shiri, musamman Murtaba Abdulrahman, Khadija Bashir Dabai da kuma Nasir Gambo Abubakar. Zainab Mai Agogo ke cewa sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ban so ki bar ni, in kika guje ni zan sha wuya.